Domin dai in har ciki ne, to tabbas wani ne ya yi mata shi. In kuwa haka ne, sai ya azabtar da ita har ta sanar da iyayensu abin da ta aikata. To kakarsa ta yanke saƙa, abin nema fa ya samu. Daɗin shi ne ya ga an fara shari'ar musulunci a ƙauye, kuma an fara. Abin al'ajabi da ita kanta likitar ya ba ta mamaki shine yadda ta ga cikin tun wanda ta sani ne bai zube ba. Duk ƙwayoyin da aka bata waɗanda Habu ya tabbatar mata ta shanye su, ba su wadatar da komai ba. Cike da mamaki da abin al'ajabi mai girma yake kallanta, ta kuma yi musu bayani, sannan ta tabbatar musu cikin nan daram yana nan na wata 4. Ganga-ganga likitar mai suna Bahijja ta ƙara amincewa da buƙatarsa a karo na biyu, wato zubar da cikin, duk da ta san hatsarin da ke ciki. Yawwa, sai ku dawo gobe da maraice, insha Allahu za a yi cikin nasara. Ta faɗa musu yayin da ta ɗan dafa kafaɗar, amma sai suna koma gida suka yi kanta. Dukanta suke yi tamkar Allah ya aiko su. Habu ya dinga shurin cikin da ƙafa, wai ala dole sai ya zubar da shi. Tun tana ihu tana neman a kawo mata ɗauki tare da ba su haƙuri har ta kasa. Sai da suka yi mata lilis sannan suka bar ta a wurin kwance, haka suka fice daga gidan. Kun ji fa mugaye masu sauraro. Washe gari lokacin da likita ta ba su na cika, suka ba ta umarni ta fito su koma asibiti. Zuciyar Habu cike da addu'ar Allah ya sa kar ta rayu. Suna ƙoƙarin rufe gidan kenan Musa ya iso wajen cikin girmamawa ya sanar da Habu ya yi baƙo, ya ce a faɗa mishi mai gari ne. Mai zai faru? Ba shiri mukullin da ke hannun Habu ya kuɓuce ya faɗi ƙasa, cike da ruɗewa ya kalli Amisti sannan ya mayar da kallon shiga Amasai. Rasa abin yi yayi sai kawai ya juya nufi ƙofar gida inda mahaifinsa ke tsaye yana jiran fitowarsa. Cike da murna da bata kai ciki ba ya tarbe su, duk ya ruɗe. Haka ya bashi wuri ya shigo sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Haɗa idon mai gari da Amisti ya sanya ya yi matuƙar ɓata ran shi, hakan ya ƙara tsorata Habu, hankalin shi ya tashi. Suna ƙarasowa wajen da Amisti take, Habu ya nuna wa mai gari ita ya ce, Yallaɓai, wannan ma'aikaciyar jinya ce, lokaci zuwa lokaci take zuwa duba Amasai domin ciki ne da ita, kuma yana ɗan bata wahala. Take farin ciki ya bayyana a fuskar mai gari, shi kuwa Habu ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Ba wai kunya ce ya ji ba, a'a, haushin kansa ya ji na tonan asirin cikin, alhali yana da shirin da ya masa na hana shi fitowa duniya a raye. Ya ma rasa yadda aka yi bakin shi ya kubuce har ya furta maganar, ko da yake baya rasa nasaba da tsoratar ganin fuskan mai gari da yayi. Wannan kenan. Duk da haka, mai gari farin ciki bai misaltuwa a fuskarsa, cikin murna ya juya ya gaisa da Amisti da ta yi matuƙar ruɗewa. Da ƙyar ta iya amsa mishi, sannan ta juya rai a ɓace ta bar gidan cike da mamakin kasancewar Amasai a matsayin matar shi. Wai me yake faruwa ne? Anya ba mafarki nake yi ba? To ya aka yabu ke wulaƙanta ta? Anya kuwa? Zuciyarta ta kama saƙa da warwara, su kuwa suka koma ciki ya kama sanya musu albarka. Amma sai cikin ƙarfin hali ta dafa mai gari taliya ta haɗo da lemu mai sanyi ta kawo mashi. A ranar yini suka yi suna ta hira, Habu tamkar ba shi ba, sai sakan mata jiki yake yi suna ta taɓa hira. Amma sai kam ƙwarai ta ji daɗin zuwan mai gari, ba wai sakar mata fuska da Habu yayi ba, a'a, samun hutun da ta yi, babu duka babu kuma zagi bare aikin bauta. Da mai gari zai koma ya ce zai tafi da ita don ta samu kulawar da ta dace, tun da cikin na farko ne, ko kaɗan Habu bai so hakan ba, amma ba shi da ta cewa, kuma ya san magana mai gari kamar tambari ne, babu canji. Hakika ya so amma sai ta ci gaba da zama tare da shi, ko ba komai ya saba da girkinta, ga uwa uba cikin da take ɗauke da shi wanda ya ƙudura aniyar sai ya fitar da shi ko ta halin ƙaƙa ne, domin kuwa nisantarta da shi zai sa ƙudurinsa ya faɗi ƙasa wanwar, saboda babu damar kai ta asibiti alhali tana ƙauye gaban iyayensa. Yana ji yana gani, amma sai ta haɗa kayanta cike da murna ta bi mai gari suka koma ruwa wuri inda yake ɗauka aljannar duniya. Ko da wasa, amma sai ba ta jin za ta bi umarnin komawa birni.
Domin kasancewa ta ɗanɗana azaba iri-iri wanda kuma ba za ta taɓa mantawa ba a cikin tarihin rayuwarta. Wannan kenan. Isarsu gida ke da wuya, Malam Isu mahaifin Amasai ya ga 'yar shi a yanayin damuwa, abin ya ɗan so saransa. Amma da aka sanar da shi juna biyu take ɗauke da shi, sai hankalinsa ya kwanta, ya cire damuwa da shakkun anya 'yar shi ba tana cikin ukuba ba ne. Suna keɓewa da mahaifinta, ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka. A hankali ya ɗago ta yana murmushi ya ce,
A'a, menene abin kuka haka?
Sai Amasai ta share hawayen da ke cikowa daga idanuwanta, ta sa gefen zaninta ta goge, murya a sanye cikin kuka kuka ta ce, "Abba, abreki." Ma'ana, Abba ina son ka.
Nima a rakam Amasai.
Ta rasa yadda za ta sanar da shi damuwarta, shi yasa ta ƙanƙame shi, amma ya kasa fahimta. Wayo Allah na, wannan fahimtar fa sai uwa mai sauraro, domin uwa ce kaɗai ta san raɗaɗin da ke tattare da 'ya'yanta, ababen ƙaunarta, ababen alfaharinta. Wannan kenan. Kwanaki 2 da dawowarta, ta yi shiri tun safe ta nufi gidansu don ta ga mahaifiyarta, duk da ta san cewa ba magana za ta haɗa su ba, bare kuma ta sanar da ita damuwarta. Abin mamaki, tana yin sallama Yinna ta ɗago kai ta ƙura mata ido, abin da bata taɓa yi ba. Take Amasai ta ruɗe, ta rasa abin cewa, jikinta na rawa, ta duƙa saboda ruɗewa, ta ce, "Yinna a garin da tatte." Ma'ana, Yinna an gama abinci? Ta tambaye ta. Kamar mahaifiyarta ta yi dariya, sai ta dake ta kawar da fuskar ta gefe, amma sai ta yi murmushi, ta miƙe cike da murna, ta ɗauko tabarma ta zauna nesa da Yinna kamar yadda suka saba, sai dai lokaci-lokaci ta kan kai kallon ta gare ta. Sun jima a haka suna satar kallon kallo, sannan ta miƙe.